Bismillahirrahmanirrahim. Guguwar So kashi na 11. Tun shigowar Hajiya ta fuskanci yana tare da damuwa. Sai da ta idar da sallah sannan ta kalle shi. "Abubakar, me yake damunka? Kana tare da damuwa. Kar ka yi ƙoƙarin ɓoye min. Ni mahaifiyarka ce." Miƙewa Sumayya ta yi ta shiga ɗaki don ba su guri. Bai yi yunƙurin ɓoye mata ba, a nitse ya warware mata komai kamar yadda ya sanar da tsohuwa. Sallama aka shiga yi, wani saurayin yaro ne ya shigo. "Hajiya, ina wuni? Dama wasu ne suka ce na yi musu sallama da Sadiq." Mamaki ne ya cika sa, shi kuwa zai yi sallama da shi? Miƙewa ya yi, ya bi bayan saurayin don ganin mai sallama. Kunya ce ta rufe shi ganin Safwan tare da Detective Salim. Safwan ya harɗe hannu kawai yana masa kallon tuhuma. Komawa ciki ya sanar da Hajiya, sannan ya shigo da su. Sun gaisa da Hajiya cikin mutunci, ruwa ta sa Sumayya kanwar Sadiq ta kawo musu. Detective Salim sai kallon ta yake, sai da Sadiq ya kai masa duka, sannan ya wayance. Ɗakinsa ya kai su, bayan sun zauna Safwan ya hayayyako wa Sadiq. Shiru bai tanka masa ba, sai da ya gama balbalinsa, haƙuri ya shiga bashi. "Dalilin tahowarka ba sanarwa, sannan kuma ka kashe dukkan wayoyinka nake son sani," in ji Safwan. "Daɗina da kai rigima," cewar Sadiq. "Ni fa ba dan wani abu na taho ba, kiran gaggawa ne ya same ni. Kafin na zo kuma caji ne ya ƙare, tunda na zo ina gidan tsohuwa ban samu na yi caji ba kuma." Haka ya ta kare kansa har ya tabbatar da Safwan ya gamsu. Hira suka shiga yi ta yaushe gamu. A cikin hirar ne Safwan yake shaida wa Sadiq, ai an riga an kai kuɗin aure gidan Sunar. Ras ras kirjinsa ya buga, hannu ya sa ya danne wajen. Jirjir ya ji ya fara ɗaukarsa, idonsa sam ya rufe baya ganin gabansa. Kansa suka yo gaba ɗaya suna tambayarsa. Ba shi da bakin amsa musu, ci gaba da ganin baki ya yi. Daga ƙarshe ya sulale ƙasa ya faɗi. Da gudu Salim ya fita yana kwalawa Hajiya kira. A hanzarci ta fito tana tambayar shi lafiya. Ɗakin Sadiq ɗin suka shiga, lokacin Safwan ya dukufa ganin ya bashi first aid. Kuka Hajiya take wiwi, Sumayya na taya ta. Sumayya ce ta ruga sai gidan tsohuwa. Tare suka juyo da tsohuwar tana tafa tana sumbatu. Tana zuwa ta faɗa ɗakin. Lokacin Sadiq ya farfaɗo, amma har yanzu bugun zuciyarsa bai tsaya ba. Rike masa hannu tai tana kuka. "Yanzu dan nan so kake ka kashe kanka akan yarinyar da bata san kana yi ba, eh?" Ganin haka za ta tona masa asiri ya sa saurin rufe mata baki yana girgiza mata kai. Safwan ne ya kalli Hajiya sannan ya ce, "Hajiya, ina ganin dole za mu tafi da shi asibiti don a duba lafiyarsa sosai. Ban taho da kayan aiki na ba, kuma akwai abin da nake son na tabbatar game da rashin lafiyar tasa." Haka suka fito gaba ɗaya, nan tsohuwa ta ce ai sam bata san zance ba, da ita za a. Dole Hajiya ta haƙura. Nur kwance sai faman kuka take tunda aka ce an karɓi kuɗin aurenta. Take jin wani yanayi, ba wanda take son gani sai Sadiq. Me yasa zai mata haka? Tana son ta yi magana da shi. Umma kwata-kwata ta kasa gane kanta. Tun tana lallashinta har ta haƙura ta zuba mata ido. Abba ne ma mai ƙoƙarin lallashin nata. Tambayar duniya ya yi mata akan in Safwan ɗin ne ba ta so ta sanar masa. Shi ko zai mayar musu da kuɗinsu ya ba su haƙuri. In ta ce ba ta son Safwan ta yi ƙarya, kawai dai ita ta rasa dalilin da yasa take jin Sadiq sosai a cikin zuciyarta. Lokacin da suka isa asibiti, Safwan ya yi making duk wani arrangement. Gado aka bawa Sadiq bayan gano yadda jininsa ya yi mugun hawa, yana kwance an jona masa drip. Sumayya da tsohuwa na gefensa. Safwan ne ya shigo, ganin har barci ya ɗauke shi, ya sa yi musu sallama akan zai je ya dawo. Godiya kaga ta shiga yi masa, sannan ya wuce gida. Sanin cewa Momi ta san dalilin tafiyarsa Kibiya, ya sa da ta ji batun rashin lafiyar, ya sa ta tausaya wa Sadiq. Kicin suka shiga tare da mai aiki don haɗa abincin da za a kai asibitin. Bayan ya yi wanka ya shirya, abincin ya ɗauka ya fice, yana hanya ya kira Nur, kasancewar yau throughout bai ji ta ba. A sanye ta amsa shi ya rasa abin da yake damun yarinyar nan. Yayi yayi ta sanar masa da damuwarta taƙi. Gaisawa kawai suka yi, ganin taƙi sakin jikinta ya sa ya yi mata sallama. Lokacin da ya isa asibitin, Sadiq bai farka ba. Allurar da ya yi masa mai ƙarfi ce, yana buƙatar hutu. Da sallama ya shiga ɗakin, bayan sun gaisa da tsohuwa ya ajiye musu basket ɗin abincin. Matsawa gefen gadon yayi yana kallon abokinsa cike da tausayawa. "Dole na nemo maka farin cikinka kamar yadda ni ma kai ƙoƙarin wajen dawowa a bar sona da nata farin cikin." A zuciyarsa yake maganar, a fili kuma ya furta, "Ga abinci na, inji Momi, sannan in an jima Zan kai ku gida wajen ta, ni zan kwana da Sadiq. Mun gode sosai, yaron kirki, Allah ya saka maka da alkhairi. Ba komai, tsohuwa. Lokacin da suka zo tafiya, already Sadiq ya farka. Bayan kaka ta sa shi a gaba, ya ɗan sha tea sannan suka wuce. Sai da ya kai su wajen Momi, sannan ya ɗauki abin da zai buƙata ya koma asibiti. A kishingiɗe ya tarar da Sadiq, idonsa ya limshe, daga gani ba barci yake ba. Dafa shi yayi da sauri ya buɗe idonsa wanda suka yi ja. Please barista, ka rage wannan tunanin. Yanzu a stage ɗin da kake, you need to zero our mind from duk wani tunani. Please abokina, ka yi min wannan taimakon. Murya can ƙasa ya amsa yana murmushi, "Shikenan abokina, daina." Sai da ya gama duba patient ɗinsa sannan ya dawo ɗakin, dama ya san ba zai samu Sadiq ido biyu ba. Kwamfuta ya jawo ya shiga dube-dube. Shi dama ba mai yawan barci ba ne, nan yake ganin za a yi private WAEC next month, har ma an fara registration. Kwata-kwata bai samu wani barcin kirki ba. Bayan ya yi sallah ya tashi Sadiq ya yi sallah shi ma. Sabuwar jallabiya fara ya bashi ya sa bayan ya watsa ruwa. Duk magungunan da ya kamata ya sha, ya sha, sannan Safwan ya fice zuwa ofis. Wajen 12 su Momi suka iso asibitin tare da tsohuwa, Sumayya, Iman, Islam da Khalil. Direct ɗakin suka wuce bayan sun masa ya jiki. An ɗan taɓa hira wanda duk hirar da ake Sadiq jin su yake. Safwan zaune cikin ofis, tunanin kiran Nur ya zo masa, wayarsa ya jawo ya kira ta. Tana zaune a ɗakinta tana faman tunani. Tana jin ringing ɗin wayar, sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗaga. Ba ta haƙuri ya shiga yi kar ta ga ya share ta, Sadiq ne ba shi da lafiya. Wata irin zabura ta yi da ƙarfi ta furta, "Me ya same shi?" Mamaki ne kama Safwan ganin yadda hankalinta ya tashi. Ji yayi kamar tana kuka. "Lafiya Nur? Daga cewa Sadiq ba lafiya duk kin rikice?" Tunowar da ta yi Safwan bai san alakarta da Sadiq bai sa ta yi maza ta haɗiye kukanta. "Ba komai, zan faɗa wa Umma anjima za mu zo mu duba shi." "Alright Tom, Allah ya kawo ku lafiya." Ya faɗa sannan ya yi mata sallama ya kashe wayar. Me yasa Nur ta canza masa haka? Akwai abin da take ɓoye masa. Ko ma dai menene zai bincika. A falo ta tarar da Umma da Abba suna maganar fita da Abba waje akan kafarsa. Gefe ta samu ta zauna. "Umma, dama Safwan ne ya kira ni, wai an kwantar da Sadiq a asibiti." "Ya salam, Allah ya bashi lafiya." Cewar Abba da Umma, "An jima ki shirya sai ki je ki duba shi. Ni ma zan je daga baya saboda bikin Sumaila da za su," in ji Umma. Bayan ta shirya ta fito, kuɗin keke Napep Umma ta bata sannan ta wuce. Tana zuwa harabar asibitin ta kira Safwan. Kasancewar zai shiga tiyata a time ɗin yasa ya bata room number ɗin. Lokacin da ta ƙarasa ƙofar room ɗin, sai ta samu kanta da kasa shiga. Tana tsaye bata da niyyar shiga, wata nurse ta zo wucewa ta ganta a tsaye. "Malama, ya na ganki a tsaye, ko kin bata room ɗin ne?" "A'a, nan ne ɗakin," ta faɗa ta yi saurin murɗa handle ɗin ƙofar. Can ciki ta yi sallama, idonsa a limshe kasancewar su tsohuwa sun koma gida. Sam bai ji ƙarar buɗe ƙofar ba saboda hankali da a hankali ta murɗa. Ji yayi a jikinsa kamar ana kallonsa. Buɗe idonsa yayi a nutse, Nur ya gani a tsaye tana zubar da hawaye. Hannu ya sa alamun ta zo, kallonsa take ba ta da alamun motsawa. Tashi yayi da ƙyar, ya jingina da filo, a hankali ya furta sunanta. Bata amsa ba, sai dai ta tsaya da kukan da take. Takowa ta yi zuwa gaban gadon, durƙusawa ta yi kamar mai kneel down. "Me yasa zaka ƙaurace mun? Me yasa ka guje ni a lokacin da na fi buƙatar ka? Me yasa sai da ka bari na shaƙu da kai sannan zaka bar ni? Mene alaƙar ku da Safwan? Ina son ka amsa min dukkan tambayoyin nan." "Haba Maryam, duk wannan tambayoyin ni kaɗai, ko tambayar ya jikina baki ba?" Kunya ta rufe ta ganin wautar da ta yi. "Ya jiki?" Ta furta, "Jiki da sauƙi, na gode." Daki daki ya shiga amsa mata tambayoyinta, kafin ya gama ta tsananta kukanta. Ta tsananta kukanta. "Ki haƙuri Maryam, Safwan ya fi ni dacewa da ke. Na san kuma kin fi son sa a kaina. Dan Allah kar ki yarda ya fuskanci wata alaƙa a tsakaninmu, kin ji ƙanwata? Ki min wannan alƙawarin." Ba za ta iya jure kalamansa ba. Da gudu ta fice daga ɗakin tana jin yana ƙwala mata kira. Safwan ya fito daga theater room, ya ga Nur tana ƙoƙarin fita daga asibitin. Mamaki Safwan ya shiga yi. Me yasa Nur za ta zo kuma ta tafi ba tare da ta jira sa ba? Gashi kuma da dukkan alamu ba a hankalinta take ba. Parking space ya ƙarasa ya ɗau motar sa ya bi bayanta. Lokacin da ya ƙarasa har ta tsaida keke Napep za ta shiga. Buɗe mata gaban mota yayi. Ta zauna, kifa kanta ta yi akan kafarta ta ci gaba da kuka ƙasa-ƙasa.
Buga sitiyarin motar yayi da ƙarfi, tsaye da kukan ta ta ɗago jajayen idonta tana bin sa da kallo. Shi ma ɗin ita yake kallo, duk yayi wani iri. Juyowa ta yi sosai tana fuskantar sa, murmushi ta yi masa, sannan ta shiga goge hawayen da bayan hannunta. Shi dai kawai kallonta yake yi. Cikin asibitin ya koma ya samu waje ya yi parking. Ofis ɗinsa suka wuce kai tsaye, gaba ɗaya nurse ɗin wajen sai kallon su suke. Key ya sa sannan ya nuna mata kujera. Fridge ya buɗe ya ciro Maltina mai sanyi ya ajiye mata da glass cup. "Zauna, ina zuwa," ya faɗa ya juya ya shiga toilet ɗin cikin ofis. Miƙewa ta ta je gaban tebul ɗinsa ta tsaya, hotonta ta gani a ajiye akan tebul ɗin. Tausayinsa ya kama ta haɗe da sansa mai ƙarfi a zuciyarta. Ta sani sarai, Safwan shine zaɓin zuciyarta, amma ɗayar zuciyarta tana jin tausayin Sadiq sosai. Jin alamun zai fito ya sa ta yi saurin komawa ta zauna. Fitowa yi bayan ya sauya kaya daga kayan operation ɗin, sannan ya zo gabanta ya zauna a ƙasa, ya tankwashe ƙafarsa. Sunkuyar da kanta ta yi tana wasa da gefen mayafinta. "Kin ga yadda idon ki ya kumbura, Nur? Menene wannan abin da yake daminki? Duk ya hana ki sukuni. Faɗa min dan Allah. Wallahi hankalina ba zai taɓa kwanciya ba in baki faɗan ba, kin ji? Kin san yanayin aiki na, ina buƙatar nutsuwa, ba zan iya ci gaba da walwala ba in har kina cikin damuwa. Please ki faɗa min ko ma mene, na yi miki alƙawari zan yi miki shi." Shiru ta yi bata ce komai ba. "Please ki faɗa min." Ya marairaice murya. "Ni fa ba komai, kawai barista ne bani tausayi." "Shine kike kuka? Na ji wannan tom, amma kwana biyu baki da walwala. Shi kuma mene yasa? Ba kai ne ba baka zuwa waje na sosai yanzu, sai ka dinga share ni?" Ta faɗa tana turo baki. "Kuma ni yanzu baka cewa kana so na." Kyau ta yi masa sosai, murmushi yayi sannan ya ce, "I'm sorry, my heart, kin san yanayin aikin mu ko, amma ba share ki nake ba, kina nan a raina. So nake kawai ki WAEC ɗinki da JAMB, na sama miki admission, sai mu yi auren mu ko? Ko baki so ki yi karatu?" "Ina so sosai ma, amma to me yasa yanzu baka cewa kana so na?" "Ina son ki sosai, Nur. San da nake miki ba zan iya expression nasa ba. No what to express my love for you. I just love you a lot." Kunya ce ta kama ta, tafin hannunta ta sa ta rufe fuskarta. "Ni baki ce min kina so na ba." Dariya ta yi sannan ta sinne kanta ƙasa. Ya san ba za ta iya faɗa masa ba. Ta fiye kunya da yawa. Anyway, ya san dole zai koya mata yadda za ta sake da shi. Girgiza kansa yana dariya. "Shikenan, yanzu mun shirya ko? No more fishi, right?" Ɗaga masa kai ta alamin eh. "Tashi mu je na duba Sadiq, sai na dropping ɗinki a gida ko?" "Mm, ni ka bar ni anan, ka je ka dawo." "To shikenan, ina zuwa." Ya juya ya fice. Lokacin da Nur ta fita, zuciyar Sadiq ta yi zafi. Ya zama dole na bar ƙasar nan gaba ɗaya. I can't bear it. Kuka ya shiga yi kamar ƙaramin yaro. Sai da yi mai isarsa sannan ya lallaɓa ya faɗa toilet ya ɗauro, sannan ya dawo ɗakin. Sallaya ya shimfiɗa ya shiga gaya wa Allah. Allah ya cire masa son Nur, ya zaɓa masa mafi alkhairi. Ya daɗe yana roƙon Allah sannan ya dawo ya kwanta. Alhamdulillah, sam sai ya nemi kunshin da yake fama da shi ya rasa. Lalle ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Jin an murɗo ƙofar ya sa Sadiq saurin rufe idonsa ya juya bayansa, a tunaninsa Safwan ne. Shi kuma baya son ya same shi da tambayoyi akan zuwan Nur. Wata kyakkyawar yarinya ce ta buɗo ƙofar da sauri ta ƙaraso bakin gadon. "Bro, I'm here, wake up please." Juyowa yayi don ganin wace wannan. Shi dai ya ji ba muryar Sumi ba ce. Yana juyowa ta ja da baya da sauri. "I'm so sorry. Wallahi I thought ɗakin da bro na yake ciki ne. I'm sorry, na tashe ka a barci. Hope you are feeling much better," ta faɗa. Bata jira amsarsa ba ta juya da sauri za ta bar ɗakin. "Hi you," ya faɗa, cak ta tsaya amma bata juyo ba. "You are so naughty, I guess." Da sauri ta juyo tana zara ido. "Yes, of course. You kin shigo min ɗaki without sallama in zaki fita, without my permission. See this gentleman," ta faɗa a zuciyarta, murguɗa masa baki ta yi sannan ta juya ta yi ficewarta. Dariya ta bashi, lalle wannan yarinyar 'yan rigima ce, amma kuma kamar za ta yi daɗin hira. Allah ya sa ta sake shigowa da kuma tsokano ta. Haka kawai ya ji gaba ɗaya yarinyar ta burge shi. Safwan ne ya shigo yana, "I'm so sorry, barista, na barka kai ɗaya. Amin afuwa, kar na ji sammaci daga kotu." Dariya suka yi gaba ɗayansu. "Ya jikin naka, akwai wani abu da yake damun ka?" "No, babu abin da yake damuna. Ni na fi so ma a discharging ɗina." "Ok, ba komai, sai na sallame ka gobe da safe insha Allah. Allah ya ƙara lafiya, bari na je na yi dropping Nur a gida. Na san kila by then tsohuwa sun dawo. If you need anything, ka kira dai number da na baka.
Tom, shikenan, sai ka dawo. Bayan fitar Safwan ya ɗan miƙe ya fito wajen asibitin, yau yana jin ƙarfin jikinsa. Tafiya yake a hankali, yana ɗan kallon mutane, hango ta yayi, ta ɗauko wani ƙatoton yaro kamar za ta faɗi. Jikin wani ƙarfe ya ga ya tsaya yana duban su. Tiki-tiki ta zo wucewa ta kusa da shi, san bata lura da shi ba, sai masifa take ma yaron wanda bai ma san tana yi ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba kuma kashi na ƙarshe insha Allah.
Barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na.